Rundunar sojin ta ƙasa ta ƙaddamar da bincike kan kashe sojojinta a jihar Delta. Helikwatar tsaron Najeriya ta ce ta ƙaddamar da gagarumin bincike bayan wasu matasa sun kashe sojojinta aƙalla 16 a jihar Delta da ke kudu maso kudancin ƙasar nan. Daraktan yaɗa labarai na sojin ƙasar nan, Brigadier Janar Tukur Gusau ne ya tabbatar da kisan sojojin a wata sanarwa da ya fitar ranar Asabar. Ya ce sojojin sun rasu ne a yayin da suka kai ɗauki wurin da ake wani rikicin ƙabilanci a ƙaramar hukumar Bomadi ta jihar Delta. Rundunar tsaron Najeriya ta tabbatar da cewa an kashe kwamanda ɗaya da sojoji biyu masu muƙamin manjo da kyaftin ɗaya da kuma kuratan sojoji 12. Wannan dai batun kisan sojoji ya jijjiga sojin Najeriya da kuma al'ummar ƙasa. Brigadier Janar Tukur Gusau ya ce sojojin sun rasu a lokacin da suka yi ƙoƙarin kwantar da wata tarzoma da ta ɓarke tsakanin 'yan ƙabilar Okuma da Okoloba a ranar Alhamis. Wasu matasa ne suka kewaye sojojin a ranar Alhamis 14 ga watan Maris, sannan suka kashe su, in ji kakakin helikwatar tsaron ta Najeriya. Sanarwar ta ce shugaban sojojin Najeriya Christopher Musa ya bayar da umarnin a gudanar da cikakken bincike na ba sani ba sabo kan mutuwar sojojin.